Manufar halittan ɗan adam da Allah ya yi, ya halicce shi ne don ya bauta masa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljani ba sai don ya bauta mu. Manufan zuwan ɗan adam wannan duniyan da samuwarsa gaba ɗaya ya zo da manufan bautawa Allah ne. To kaga ashe dole ya san ibadan nan, ya yi kishin ibadan nan, duk abin da zai gurɓata masa addini da bauta da alaƙarsa da Allah, to ya kamata lalle lallai ya tashi haikan ya tunkuɗe wannan abu. Duk abin da zai ƙarfafe shi wajen wannan ibadar da bauta wa Allah da neman yardan Allah da yardar da Allah ɗin da yin abin da Allah ya faɗa, dole lallai abin da zai ƙarfafe shi ya tashi akai ya nemo. To nan bautan ba ta yiwuwa sai da Allah ya samar ma mutum mahalli, ya ajiye shi, ya ɗauke ni ya ajiye ni a nan, misali ya ajiye ni a Najeriya, ya ɗauki wance ya ajiye shi a Ghana, ya ɗauki wance ya ajiye shi a ƙasan Turai, wannan a ƙasashen Laraba. To Allah da ya so ya zaɓa maka waje da ƙasa da mahallin da za ka zauna don ka yi sake, ka bauta wa Allah ka yi walwala, to shi ma lallai abun ka yi kishin wannan muhallin domin Allah ne ya zaɓa maka shi.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV.
TV3, tafarkin rayuwa.